To kai tsaye muna tare da jarumi, mawaƙi, kai komi da ruwan kama Umar M Sharif.
Haka.
To yau sai ga wani sabon project. Kun daɗe ba a ji ku ba. To gashi kun bullo, ya labarin abu yake?
Wato mun dawo da ƙarfi da zafi da ƙarfi yadda ya kamata. Sharif Studio kenan ba? Mun zo da wani sabon series mai suna Soyayya Ta. Eh, wannan shi za a dakata, insha Allah za a ga abin da ba a tsammanin za a gani ciki ba.
Eh, abin da ake so a ji ya kunsa soyayya ce ko dambe ne, inda kun an saba nuno?
Ai komai Komai akwai a ciki.
dambe ne.
Akwai soyayyan, akwai menene, duk dai abin da ka sani wanda zai sa ɗan kallo nishaɗi da jin daɗi. Insha Allah akwai a cikin wannan soyayya.
A iya cewa wannan project ɗin da kuka ɗauko, kun ji ƙorafin 'yan kallo da sai cewa sun ji ku shiru, kun ji ku shiru.
Kwarai da gaske. Kuma ina mai tabbatar maka ba mu taɓa yin project irin wannan ba dai kam. Insha Allah.
To kamar jaruman da wadawa ne a ciki?
Eh to, akwai ni Umar M Sharif. Yawa. Akwai Abdul M Sharif, akwai Maryam Booth, akwai Asmi Wakili, akwai kai suna da yawa, su Tijjani Faraga, su kai sun yi yawa dai.
Babban abin da kuka fi so idan an yi a bibiya a kalla, menene kiran ku ga masoya domin su bibiye ku tun daga ɗora yadda ake tallar da kuma yadda ake gudanar?
Ai, ko ba mu kira su ba ma mun kira su tunda mun yi. Yawa, su zo su kalla, insha Allah za su ga abin da ya kamata.
Kamar wannan ɗauka aikin zai ɗauke ku tsawon wani lokaci ne?
Eh to, akalla dai yanzu za mu kai kamar sati 2 muna yi muka fara. Na san kuma kila zai iya kai a tsawon nan kamar sati 6 yanzu kafin mu gama.
Eh, akwai tsarin da kuka mashi na lokacin da za ku sake shi?
A ba mu saki, ba mu faɗi ba tukunna, amma idan mun tsara za mu sanar wa masoya insha Allah.
To dan masoya ake, me ya godiyar ka zuwa gare su yadda suke baku haɗin kai?
A ai godiya kullun cikin ta muke, muna godiya da suke ba mu haɗin kai idan mun yi su bibiya, su sa mana albarka, su ba mu shawarwari, muna godiya, Allah ya bar mu tare da su.
To muna godiya.
Na gode ƙwarai. Yawa.